Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa. Idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, indai mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da takalma, inda kake sayar da atamfofi, ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Kuma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke supermarket ne da ke restaurant ne da ke motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, ki yi amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to ana yin sa ne da daddare. Wato idan daren nan ya yi, misalin ƙarfe 1 dare, idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma mutum zai karanta Fatiha, karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Da bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. To ko mace ko namiji mutum zai yi shi ne 1111. Yau haka, gobe haka, jibi haka, gata haka, citta haka. Da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin daga ranar da aka fara shi, ranar farko, na biyu, na uku, mutum zai ga canji, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Kuma duk lokacin da za a yi shi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a ana karanta Suratu Yasin ne. Bayan nan sai in an yi sallama sai a yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Da niyyar Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To sai mutum ya yi shi 1111 tsawon kwana 9. Rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan dukkan ɗan kasuwan da ya yi shi zai yi farin ciki in sha Allahu ta'ala. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Chadi, Burkina Faso, Togo, Mali, Algeria, Kamaru, irin su Ghana, Burkina Faso duka muna muku fatan alkhairi in sha Allah.